Ɗan uwa, a kowane lokaci da a cikin kowane iri yanayi da ɗan adam ya samu kansa a ciki, shari'a ta nemi ya zama yana zikiri. Allah Maɗaukakin sarki har a cikin wajen yaƙi yana cewa da mu'minai: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka haɗu da runduna ta yaƙi ta abokan gamzawa, fasbutu, ku tabbata, ku tsaya, kada ku ba su baya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa a cikin lokacin da ake gumurzu, ake kai suka da takobi da masu, amma a wannan lokacin Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa, ba kaɗan ba, da yawa, saboda ku samu rabauta. Sannan mafi yawancin ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa yana cewa a yi ibada, a yi ibada, a yi ibada, amma a duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ke magana akan zikiri ce yake da yawa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. ‘Yan uwa, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa nafilfili da suke wato a addini suna da yawa. Ka yi azumin watan Ramadan farilla ne, rukuni daga cikin rukunan musulunci, amma akwai su Shawwal, akwai kaza, akwai azumin Litinin da Alhamis, akwai azumin Ashura, akwai azumin ayyamul bid, ga sunan haka. Idan kai sallah guda biyar na farilla ne, amma kuma ga shafa'i da wuturi, ga kuma arrawatib, ga kaza, ya ga nafilolin abubuwan sun yawa, komai akwai nafilfili da yawa. Shi kuma yana so ya samu abin da zai riƙe waɗannan wanda zai haɗa duk gaba ɗaya. Sai ya ce: ya Rasulullahi, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya, fa babun natamassaku bihi jami'un. Qala: la yazalu lisaliku ratban min dhikrillahi ta'ala. Yace: ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na fulfuli da ayyuka na musulunci waɗanda suke na nawafil sun yawa, mustahabbai, wacce ƙofa zaka bani wacce zan riƙe? Yar kaɗan ce amma ta tara komai da komai, komai na cikinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: to kada harshen ka ya gushe yana ambatan Allah madaukakin sarki. Kaga wannan ambatan Allah din duk ya haɗa wa'ancan abubuwan gaba ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa. Ƴan uwa, mutumin da yake zikiri zuciyarsa tana samun abubuwa da yawa, shi ma na samun garkuwar jiki, na samun abubuwa da yawa. Yana daga cikin abin da mai zikiri yake fara samu shine zuciyarsa a kowane lokaci a raye take. Mutumin da yake zikiri zuciyarsa ba ta mutuwa, kowane lokaci a raye take. Sannan yana daga cikin abin da mai zikiri yake samu shine alaƙarsa da shi da Allah a kowane lokaci a gine take, domin bai manta da Allah a bakinsa ba, ballantana Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya rabu da shi. Kuma yana samun wata falala wanda ba kowa yake samunta ba. A matsayinka na kai ba kowa ba, ba koman komai ba, ba annabi ba, ba wani babban mutum ba, sai Allah ya ambace ka. Allah ya ce: fadhkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. To ko wannan kawai ka ambaci Allah ya ambace ka, ko sunan kawai Allah zai faɗa ya ce wane, ai abin alkhairi ne, abin alkhairi ne babba. Sannan yana daga cikin abin da wato zikiri yake bayarwa, yakan sa mutum baya mantawa da karan kansa, sannan kuma zuciyarsa ba ta mutuwa, ba zai manta da kansa ba kwata-kwata. Domin wanda ya bar ambatan Allah, Allah mantar da shi kansa yake yi. Kamar yadda Allah yake faɗa wa la takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ku kasance waɗanda suka manta da Allah madaukakin sarki, suka manta da komai na Ubangiji, sai Allah ya sa saboda tsabar ɗimuwa daga fala ma kansu ma sai suka manta da su. Sadaka mai zikiri baya faɗa cikin waɗannan abubuwan. Sannan yana daga cikin abin da zikiri yake bayarwa, yakan sa wa mutum tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yakan sanya zuciyar ɗan adam ta ringa razana tana tuna Allah a kowane lokaci. Sadaka za ta same ta in Allah ya tana ƙoƙarin tsayawa akan daidai. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna alladhina idza zukirallahu wajilat qulubuhum. Idan ana zikiri, wato wannan zikirin yakan sa zuciyar ɗan adam ta ji tsoro, ta ringa firgici, to kowane lokaci insha Allah za ta tsaya a daidai. Sannan yakan sa wa ɗan adam nutsuwa, yakan sa wa ɗan adam nutsuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikirin Allah shi yake sa wa mutum nutsuwa. Ƴan uwa, akwai ladabai na yin zikiri. Ba kowane lokaci ɗan adam shikenan an ce kai zikiri ba kuma sai ka ringa yin zikiri ba ladabi. A'a, Kowane lokaci ana so ka yi zikiri, a kowane hali ka samu kanka. Amma akwai ladabi. Ya dace kai kanka ka zama kana cewa kana cikin hai'a mai kyau, baka cikin hargowa da hayaniya da za ta sa ka ya zama cewa baka san ma me kake yi ba. Domin ya dace idan kana zikiri ya zama zuciyarka tana faɗa, bakinka yana faɗa, kuma zuciyarka tana hararo Ubangiji Maɗaukakin Sarki din. To kada ka samu kanka a cikin irin wannan. Malamai suka ce idan a mutum mutum ɗaya yake, waje ɗaya yake, to ya tsarki, sannan ya kalli gabas, sannan kuma ya ringa kawo Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarsa idan a zaune yake kenan. Idan a hanya yake, yana tafiya yake yi, ko a wani waje yake yi, to ya zama da cewa bakinsa dai yana wannan, kuma zuciyarsa tana ɗauka wannan. Sannan kan ya ringa ihu yana ɓirari da zikirin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba a san mutum ya ringa ihu da ɓirari da irin wannan, saboda Allah Maɗaukakin Sarki caye wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal sali wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, a cikin zuciyarka, kana mai kaskantar da kanka. Idan zaka bayyana, wa dunal jahari, da wani bayyana zance. Wani bayyana zance shine wani ne kamar ka ne wani rada. Haka ake so ka ringa yin zikiri, ko da ka yi a zuciyarka ko kuma kamar ka ne wani rada, amma baka fito kana ihu ba, kana hayaniya, kana wannan ba zikiri ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a cikin hadisi ingantacce yana dawowa daga yaƙi, sahabbansa yana shiga Makka, sahabbansa akwai wani jabal, dutse ne ana ce masa Jumdan. Manzo Allah ya gifta ya shige haka, sai sahabban nan wasu daga cikin suka ringa daga murya, suna daga murya suna yin ambatan Allah, kamar yadda za su shige wajen mai tudu suna yin Allahu Akbar, sai suka ringa daga murya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ya ku mutane, ku kaskantar da muryarku. Ya ce wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ya fi kusanci fiye da ɗanku, fiye da jijiyar da take wuyansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sadaka ba a yin zikiri da irin wannan hayaniyar da irin wannan harguwar. Haka ake so mutum ya zama cewa yana yin sa da tsoron Allah, abin yana taɓa shi. Allah ya ji ƙan Sheikh Ibrahim abin Ismail Khalifa, Malam Ismail Khalifa. Wata rana kusan ya mutu da ɗan kaɗan 'yan kwanaki, ina tan tsakanin wannan da mutuwarsa bai fi ɗan 'yan satuttuka ba. Ya je ya zauna, yara na zikiri, sai ya je yara ranar Juma'a suna ya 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 suna ɗaga murya. Sai ce a ya ce ai ba haka ake ce, wannan ai ba zikiri ba ne. La ku ya taɓa ku wala wani ya taɓa shi, ba wani abu da mutum zai gane a nan wajen, kuma ba wani wannan zikiri ba abin da zai muku. Ya ce ai ba haka ake. Ya ce ga yadda ake zikiri, la ila ina musu yadda suke Allah kan nake da suna su rage wannan abin din da suke. Sadaka ba a yin zikiri da irin wannan, ana yi ne saboda ya taba ka tsakanin ka da Ubangiji. Sannan kuma yan uwa, wani irin zikiri ya dace mutum yayi? Sheikh Abdul Qadir Jilani, Allah ya kara masa rahama, a cikin littafinsa Al-Ghunya yake cewa mafificin zikiri wanda duk malamai sun yi ijma'i, mafificin zikiri da ɗan adam zai yi shine Alqur'ani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane ba su taru ba a cikin ɗaki daga ɗakunan Allah madaukakin sarki, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasan ma'anarsa tsakaninsu, sai nutsuwa ta saukan musu, sai mala'iku sun kewaye su, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a fadarsa. Sadaka babu wani abun da ya fi Alƙur'ani. Banda na wannan kuma suka kuma ka gani dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin kowane irin hali, babu wani hali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ɗan adam bai ce ga inda abin da zai faɗa ba. Malamai sun rubuta littattafai da yawa. Akwai littafi Amal Yawm wal Laila, wanda babba ne, abin da yake magana kawai tara ma zikirin da zaka yi a kowane lokaci ne. Imam Nawawi, Allah ya ƙara rahama gare shi, na da littafi Al-Azkar, wanda shi ma akan haka yayi shi, ya sa irin wa'annan abubuwan. A zamani ga 'yan ƙanana wanda sandwich haka ɗan kaɗan zaka iya sa aljihu ka ringa yawo da shi, sai Hisnul Muslim da sauransu. 'Yan uwa, lalle a cikin wannan lokacin da muke na ɗimuwa, da muke cikin wato tashin hankali da yawa, muna da buƙatar wato bawa kanmu kariya sosai da gaske da zikiri. Domin ba abin da yake kare ɗan adam daga shaiɗanin mutum, daga shaiɗanin aljani fiye da zikiri. Ba kuma abin da yake haɗa Allah mutum da ubangijinsa fiye da zikiri. Sadaka ina kiran kaina da ƴan uwana Da cewa a kowane lokaci mu zama masu ambatan Allah maɗaukakin sarki, masu neman ilimi akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyarwa a kowane lokaci idan za mu wasu abubuwan mu, dan mu ringa lazimtar waɗannan abubuwan saboda mu samu tsira. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gyara zukatanmu, Allah madaukakin sarki ya tsarkake zukatanmu, Allah madaukakin sarki ya tsarkake harasanmu, Allah madaukakin sarki ya daga imaninmu, Allah madaukakin sarki ya albarkace mu, ya albarkaci iyalinmu, Allah ya mana sutura duniya da lahira, Allah ya sanya mana albarka a cikin ƙasarmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu, Allah ya sa mu akan daidai, Allah ya rama akan daidai, Allah ya sa mu mutu akan daidai. Wa sallallahu wa sallim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.